Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda muna muku fatan alkhairi kamar yadda muke sanarwa ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, shine karan farko da ya fara ganin shirin mu, yana da kyau idan na subscribe da ƙararrawa da like domin a ganin sababbin shirye-shiryenmu a kai tsaye lokacin da muka ɗora. Allah ya sake dawo da mu kamar yadda muke samun baƙi wanda suke kawo mana ziyara a wannan tasha mai albarka. A yau ma mun sake samun wasu baƙi kamar yadda kuke gani a tare da ni, wanda duk da ba baƙi ba ne. Wancan lokacin sun taɓa kawo ziyara, to a yau ma Allah ya sake dawo da su. A zan so babban baƙonmu ya gabatar da kansa da kuma sunansa a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni dai da fara sunana Abubakar Yahaya Musa daga nan garin Panshekara, unguwar daga garin Panshekara, unguwar cikin garin Panshekara.
Na'am.
Wancan makon mun kawo ziyara nan kuma mun ji daɗi yadda aka tare
Wancan abin wancan lokacin kenan ko?
Yadda aka karɓe mu da yadda aka wannan ɗin mu. Shine muka ji daɗi, shine wannan karan ma cikin babbar sallar nan Allah ya ba mu dama muka ƙara kawo ziyara.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa wannan tasha ta mu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ya mutanen Panshekara kuma?
Suna nan lafiya ƙalau.
To da fatan kowa lafiya.
Lafiya ƙalau.
Kamar yadda a kun riga kun san tsarin program na wannan tasha ɗin, tunda ba yau kuka fara zuwa ba.
Gaskiya ne.
To duk da ka ba mu tarihin ka a wancan lokaci, to amma zan so kaɗan sanar da mu wani ci gaba da aka samu ko kuma a tsawon wannan shekara da ta wuce wanda program ka fi ga ma'ana bibiya a wannan tasha tamu mai albarka. Zan so ka sanar da shi ga masu sauraron mu.
To gaskiya dai masu sauraro, ni wani ɗan ci gaba da na samu bayan wannan, bayan tarihin da na bayar a waya, gaskiya ba ƙaramin program ba ne ba. Dan gaskiya na ji daɗin sa. Dan a wancan zuwan da muka yi, gaskiya aikin kamfani nake. To kuma yanzu Allah da yake Allah ya bubbuɗe abubuwa yanzu, to kuma an buɗe min shago na wani kaina wanda nake nawa. Kaga wannan ba ƙaramin wannan ba ne.
Eh, an samu nasara ko?
Kaga an samu nasara, an samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya daɗa yalwatawa.
Eh, kuma a cikin program ɗin na wannan tasha mai albarka, ka san muna yin shirye-shirye kala-kala.
Na'am.
To ban sani ba, a cikin shirye-shiryen nan wanne ya fi burge ka, wanne ya fi ka fi bibiya a cikin tsawon wannan shekara ɗin? Don so ka sanar da masu sauraro.
Gaskiya masu sauraro, program ɗin da na fi bibiya da saurara, dan kamar yadda ake program na masallaci da ake faɗakar da kan matasa akan abu game da rayuwa.
Da yadda mutum ya kamata
Shirurrukan da ake abin nan kenan ko?
Eh.
Gabatarwa kamar lakcoci kenan?
Yawwa, kamar lakcocin da ake yi, mutum ya kamata rayuwa yadda zai bi da ita, saboda kaga rayuwa yanzu ta canza. To gaskiya na fi bibiyar wannan saboda ina son faɗakarwa, ni ma tana amfana ta. Kuma ina amfani da wannan. Dan haka ni ma ina tafiyar da al'amuran rayuwata.
To masha Allah.
Gaskiya program ɗin yana yi, shi nake bibiya.
Na. Sai kuma abu na gaba shine a yanzu kaga muna cikin halin rayuwa. Akwai abubuwa da suke faruwa musamman ga matasanmu. Wani hange kai a yanzu wata illa ko kuma wata ɗabi'a mara kyau da take damun matasanmu wanda kaga ta yawaita, kai a tunaninka wanne ne wanda mutane musamman matasa wani abu ne suke yawaita yin sa, kuma wanda shawara za ka ba su akan wannan?
Gaskiya abin da yanzu matasan mu suka fi yawaita yi abu ɗaya ne zuwa biyu. Harkar shaye-shaye ta yawaita ta yawa, wanda bai kamata ba ma a ce a age ɗinsa ya fara, to shi ma yana yi. Da kuma harka ta daba, haka harka ne ta kwacen waya ne haka. Gaskiya yanzu su suka yawaita ga matasan mu. Dan mutum da ya ɗan tashi yaro daga irin ana ɗan harkar daban nan ko irin ɗan shaye-shayen nan sai ya fara. Kuma kaga ba ƙaramar illa ce daga
Wato yanzu musamman kwacen waya kake magana ko?
Musamman dai shaye-shaye.
Kaga kwanaki an samu a nan unguwar matashi da aka kun samu labari wataƙila wanda aka yan ƙwace waya suka kashe shi.
Ka ji ko?
Eh, saboda wayarsa. Ka san yanzu ba sa ma cewa ka bayar, sai dai kawai sun hau maka hau ka da duka da sara, ba ma za su ce ka kawo ba.
Kaga ba ƙaramar illa ba ce wannan ga rayuwar kuma yara in suka ga abun su kuma kamar yana wani burge su haka ko irin wani wannan, sai yaro ka ji ma wani lokacin yana kwaikwaya abun, kamar abun ya ɗan burge shi ko kaza, kuma ba hanya ce mai kyau ba.
Eh, gaskiya Na to me yake kawo wannan ɗin? Har su faɗa irin wannan abu ɗin.
Gaskiya Yauwa, gaskiya wasu wani shi tun ana ɗan yi kamar irin drama haka tana burge shi, irin maganar daba haka ko wannan, wani kuma fim a fim yake gani irin Indian Hausa haka ko kuma sauransu ko irin Chinese haka. Wasu to duk daga haka abun yake burge su. Saboda ka san abun kala kala ne. Akwai wanda shi kawai yau zai kalli bidiyo irin wannan, irin ɗan drama haka, sai ya ga abun ya burge shi da yadda mutum yake magana haka ta ɗan daba ko ta wannan, shi ma sai ka ji ya fara gwadawa. To hankali hankali kana girma kana wannan abu ko kana rashin kunya, kana koyar rashin kunya, to ko ce ga kawai ka faɗa cikin wannan mugu harka kuma da yanayi da wanda za ka yi mu'amala da su. Kaga shi ne babban abin dubawa.
To eh, na gani.
Ka san da abokin da za ka wannan ba.
Kafin mu zo wanda zaka gaisar mutane na ƙarshe, wane shawara zaka ba masu kallon mu musamman daga mutanen daga can shekara da ma duniya gaba ɗaya wanda suke kallon mu kai tsaye a wannan tasha mai albarka, wanda kira za ka yi da kuma fata da za ka yi musu?
To ni gaskiya yanzu kiran da zan wa matasa da wanda suke kallon mu baki ɗaya ma ko ba wannan ba. Gaskiya shawarar da zan ba su, gaskiya yanzu wannan rayuwa ta yanzu ta juya. Dole sai ka tsaya ka nutsu, ka san me kake.
Na'am.
In ba ka ba kana zaune komai zai zo ya cin maka ne. Baka wannan ba yanzu ne lokacin in kana da dama lokacin da ya kamata sai ka dama ta. Ka tsaya ka nutsu. Lokacin karatu ne ka tsaya kai karatun addinin nan da na boko, shi zai taimake ka.
Gaskiya ne.
Kuma ka wuce wannan to kawai ka tsaya ka mai da hankali wajen sana'a, saboda kai ma kana so in ka girma, saboda kai ma kana so ka kai iyali da shi da hakan
Domin ka dora su akan abin da yake ko?
To gaskiya shine shawarar da zan bayar.
Na'am. To sai wanda fata za ka yi wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna?
Gaskiya fatan da zan mata mai albarka, gaskiya shirye-shiryen da take yi da na faɗakar da matasa, abubuwan suna tafiya yadda ya kamata a ce suna zuwa. Abubuwan suna bubburge wasu saboda akwai abu kalan na darasi na rayuwa. Gaskiya fatan da zan mata na alkhairi sai Allah ya ƙara wa malaman cikinta lafiya da damar yawa, kuma Allah ya isar musu da abin da suke so.
Amin, amin.
Da wannan Allah ya kuma taimaka musu, Allah ya sa su dace.
Masha Allah. Abu na ƙarshe, za ka gaisar da mutum biyu zuwa uku wanda za ka gaisa a daidai wannan lokaci.
To zan gaishe da mutum ni huɗu zuwa biyar ma.
To ka zarta abin nan ɗin ko?
Eh, na ɗan gusa ka.
To.
To fari zan gaishe da mahaifiyata.
Na'am. Tana kallon ka.
In Allah ya sa tana kallo na. Zan gaishe da kuma abokanai na da muka zo nan gurin da su. Sannan kuma da mutane baki ɗaya da suke kallon mu. Ina gaishe da su.
To masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka mana kai tsaye a wannan tasha. Muna farin ciki ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alkhairi da fatan za a koma gida lafiya.
Ina wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokku tokkoya.
To masha Allah, ga ɗaya baƙon shi ma ya shigo a wannan rana mai albarka, wanda shi ma zan so ya gabatar da sunansa da kuma unguwar da ya zo kai tsaye a daidai wannan lokacin insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni dai sunana Abubakar Abdullahi.
Na'am.
Daga nan cikin garin Panshekara. To wannan shine taƙaice sunana da sunan
Da kuma unguwar ku ko? Kai ma ka zo daidai wancan lokaci tare da shi ɗan uwanka wanda ya riga ya fita. To gashi kuma Allah ya sake dawo da kai a daidai wannan lokaci domin kawo ziyara a wannan tasha mai albarka. Tsawon shekara guda da kuka tafi ko sama da haka, a ban sani ba a cikin program da muke gabatarwa wanda ya tafi bibiya sannan kuma wanda ya fi burge ka a wannan tasha tamu mai albarka. Na.
Gaskiya dai wannan na fi bibiya, kaga abin da ma wanda yake na matasa ne.
Na.
So ga kuma yanzu rayuwa ta juya. Wancan zuwan mu da muka yi gaskiya abin ya burge na ji daɗin shi. Shi yasa ma yanzu ya ga mun dawo.
Kuka sake maimaita zuwan kenan.
Kuma gashi da muka zo masha Allah ya har ya fi na dama.
Ci gaba ko?
An samu ci gaba. Kaga wannan abun farin ciki ne mu abun da muka zo ya mana daɗi.
To abubuwan kayan aiki kenan ko? Da sauran
Gaskiya kayan aiki sun canza komai da komai. Wancan karan ma da muka ya ga wancan karan ya yi kyau sosai. To kaga bari kuma gashi
Ballantana gaskiya ne yanzu. To masha Allah. Sai kuma tambayar da ko kuma abin da za ka yi magana a kansa yanzu shine shawara da ya kamata ka ba matasanmu, musamman masu kallon mu a daidai wannan lokaci da ma matasa na duniya baki ɗaya. Wace shawara za ka ba su a daidai wannan
Gaskiya dai shawara ta ga yan uwa matasa. Kaga yanzu matasa akwai wasu wanne faɗan daba ya shige musu gaba, wasu kuma shaye-shaye. To gaskiya na son da in ba su shawara. Yanzu shaye-shaye ba naka ba ne.
Na.
Ka tashi ka nema shine naka, ka nemi ilimi. Ilimi shine mabuɗin rayuwa. Shine naka. Wannan duk shaye-shaye da faɗan daba duk ba abu ne mai kyau ba da ya kamata matashi ya riga yi. Kamata ya yi abin da iyaye za su farin ciki da shi. Kuma sannan akwai wanda 'yan matan suke karɓe musu kuɗi, suke musu wayo. To irin su zan ba su shawara.
Kamar yaya mata suna karɓe musu kuɗi suna musu wayo?
Kamar dai irin masu kula-kula budurwa haka. To ka san yanzu akwai matasa sofaye. Ba auren yarinya haka ba ka je kai ta zuba mata jari.
Jari yake zuba mata?
Jari yake zuba mata. Gaskiya dai zan ba ku shawara, to wannan duk ba abu ne mai kyau ba. Kawai ka bari lokacin ka ya kai ka isa aure, wannan kai ba laifi ba ne tunda auren ta za ka yi matar ka ce. Kuma ina ba ku shawara. Ina ba su shawara su ɗauka.
To wannan shawara ce mai kyau gaskiya. Ka bani dariya yanayin abin da ka faɗa. To misali tsawon shekara da ka tafi, tunda ka an yi shekara ɗaya ko fiye da haka, akwai wani ci gaba da ka samu a rayuwa tunda kana da wani ambition ko wani abu da kake so ka cimma? Shin ka cimma wani abu a tsawon shekara guda nan?
A gaskiya ne an samu ci gaba, ci gaba sosai ma kuwa.
Na'am.
Kaga da ba ita nake zuwa, ina gida ne ba a zaune. Amma yanzu ina zuwa ɗan shago haka. Ana ɗan samun dai na kashewa da kuma wanda za ka sa ka kare mutuncinka.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu rayuwar nan sai da kare mutunci. Yanzu mutum sai ya fara ma irin kallo kaza.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya dai mun samu sana'a.
To masha Allah. Sai ɗazu mun yi magana, ka yi magana kan cewa shirye-shiryenmu da kake kallo. To shawara ko kuma magana da za ka yi musamman ga wanda suke kallon wannan tasha, wanda fata za ka yi mata ita tashar da kuma sauran al'umma baki ɗaya?
Gaskiya wannan tasha ina mata babban fata, wannan ya kamata ta ɗore duk duniya a zo ana kallon ta ma.
Na.
Saboda wannan tasha ce wadda take bayyana da abubuwan matasa. Wanda ya gabata kai ma matashi ne ko ba kallon tashar nan ya kamata ka dawo ka fara kallo. Dan tasha ce wacce za ta nishaɗantar da kai.
Na.
Ina yi wa tashar nan fatan alheri. Gashi kuma tana tarbar mu, gaskiya muka zo ana mana tarba mai kyau.
Na.
Muna godiya.
Na.
Gaskiya wannan tashar dai ba abin da za mu ci sai dai mun gode, Allah ya ɗaga ta.
Amin, masha To mutanen unguwar ka fa me za ka ce musu kafin mu zo gaishe da su, mutane da za ka Eh.
Allah ya ƙara mata Mutanen unguwarmu?
Ina gaishe da ku. Ina cewa daina zama rumfan mai shayi, a tashi a nemi kuɗi.
To masha Allah.
Mutanen gwamnan naku ne.
Eh, to shikenan. Sai mutum biyu zuwa uku da za a gaisar wanda suke ganin kai tsaye a daidai wannan lokaci.
Gaskiya dai ina gaishe da mahaifiyata da family ma, ga abokai na ko da muka zo tare da suna. Su ba ina miƙa musu gaisuwa.
Na'am. Shikenan?
Na shi.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan za a koma gida lafiya. Sai kuma idan Allah ya sake dawo da ku lokaci na gaba insha Allah.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu.
To masha Allah, a gaɗe bakon shi ma ya shigo a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu mai albarka a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Zan so a babban bako ya yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci da kuma gabatar da sunansa da unguwar da ya zo insha Allah. Na.
So da farko dai sunana Abubakar Sadiq Nasir. Na zo daga garin Panshekara can unguwar Mai Gari nake a garin.
Eh. Na, daga can shine garin ku kenan inda ka zo? Tare kake da wa'incan ko?
Eh, tare nake da wancan, abokanai na ne.
To masha Allah, barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. A cikin shirye-shiryen mu wanne ka fi kallo wanda ake gabatarwa?
Ai yawanci dai duka ina kallo, yawanci ne.
Na.
Ni da ban da waya, amma abokin ɗayan yana da shi, muna ganin yadda al'amuran suke tafiya. Amma yawanci duka muna kallo.
Eh, a tare kenan ko? In zai abin nan ko? To masha Allah, sai shawara da zaka ba matasan mu da suke kallon ka daidai wannan lokaci.
Gaskiya dai shawar da zan ba matasan mu a yanzu, gaskiya dai da na farko dai a tashi a nemi kuɗi.
Kuɗi.
Harkar daba. Shaye-shaye, waye, musamman ma dai daban da yanzu.
Eh, ta yawaita ko?
Gaskiya dai ta yawaita. Sosai daban nan a yanzu ba an fi ba ta ƙarfi. Wallahi dan a cikin sallan nan ma wai wata ƴar rigima ce ba wai me zan ce ma rigima ake. Misali a ce mun to da ni da abokanai na haka, to sai ake rigima da ogana. Ban shiga wa abokanai na, sai na shiga wa ogana tun ina ganin ogana ne. To shi ni ina da doki. Kawai sai aka zagaye aka kashe wancan dokin na wai kan na shiga wa abokina.
To.
Ogana da yayi kuma kar haka harkar daban ce. A hakan ma sai da aka sami wani.
To, ikon Allah. Har wani ya rasa rai kuma ga raunuka da aka yi wa abin ko? To kaga wannan ba ɗabi'a ce wacce take mai kyau ba ko?
Wallahi.
To masha Allah, sai masu kallon wannan tasha da kuma wanda suke bibiyan mu koyaushe, me wani fata za ka yi musu ko kuma wani sako za ka ba su?
Gaskiya dai saƙon da zan ba su yanzu, a riƙe wannan tashar da kyau. Dan tana ilmantarwa, tana faɗakarwa.
Na'am.
Kada dai duk wani abu dai za ka ƙaru. Da gaskiya dai wannan tashar.
To masha Allah. Mutanen Panshekara wani sako za ka ba su?
Mutanen Panshekara zan ce a gaishe da mutanen Panshekara sosai da sosai.
Baki ɗayansu? To sai mutum biyu ko uku da za ka gaisa a daidai wannan lokaci.
Mutum biyu ko uku. Da farko dai ina gaishe da iyayena da kuma abokanai na wanda muka zo tare da suna.
Na'am.
Kuma yayye da ƙannai da abokan arziki. Irin haka ne.
Wannan shi ne? To muna fata, muna godiya da wannan ziyara da aka, masha Allah. Da fatan za ku koma gida baki ɗaya.
Allah ya
Masha Allah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take.
Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya buɗe take. Mun gode.